Me ka sani akan barayin da abokanku? Su waye su waye kuke sata da su?
Ko Tijjani.
Farko ka gaya min labarin satan da aka yi na asibiti. Me sunanka?
Mubarak.
To a fashin da kuka yi durin ku nawa? A fashin da kuka yi a asibiti.
Asibiti?
Eh.
Mu shida ne.
Ku shida da waye da waye?
Yaran garin nan guda uku.
Waye da waye?
Mu huɗu da ni, Mubarak, sai Godwin.
To.
Sai Tijjani.
To.
Sai Isa.
To.
Sai wani yaro a guda ana ce masa Alanta.
To.
Sai abokin shi.
To.
Abokin da ban san sunansa ba.
Ku biyar.
Mm.
To, sai da kuka karɓi wayoyi da kuɗi ne kuka karɓa?
A wanda kuɗi.
Huh?
Ba kuɗi.
To, me da me kuka karɓa?
Kaɗai wayoyi ne.
Guda nawa?
Guda uku.
Kun saida su?
Shi ɗaya yaron ne da aka yi ihu, shi ne fitar gudu ya tafi da wayoyin.
To.
Shi mu kuma ka za kama mu.
To.
Shi mu sai inda yake ba har yau mu sake ganin sa ba.
Ɗan ina ne shi?
Ɗan Gubi ne.
Amma dama kun taɓa yi ko a'a daga nan kuka fara fashi?
Ba mu taɓa yin fashi ba, daga nan ne muka fara. Ni na fito kwanaki na fito tasha, da na fito tasha sai na haɗu da wannan, sai na haɗu da wancan. Sai na haɗu da wancan.
To.
Sai ya ga mu, ya ce wa akwai sata na daji, na ce masa ina, ya ce mun je gida mu yi magana.
To.
To da muka je gida, shi ne washe gari, sai ya ga mu, na ce masa ina, ya ce a nan anguwa. To shi ne kwanaki muka je Gubi, mun je wajen wani baban bola. Ya kan ɗan nan garin. To shi ne muka haɗu da su. Shi ne suka ce mana mu tafi. Shi ne muka zo muka hau mashin muka tafi, muka je gidan da muka je an karɓa abun ma, yaran gidan suka yi ihu, da suka yi ihu shi ne muka gudu. Su ma suka gudu. Yaran ma su Ba.
Hello?
Shi kenan.
To daga nan fa shi sai satan da kuka yi a nan na banda shi wannan.
Kalau.
Satan ban da shi wannan.
Eh.
Lafiya kalau.
Ba mu sake sata ba, ya je ne muka saci kaza.
Amma kai baka taɓa sata a shago, baka taɓa fasa shago ba?
A ba ni ba ne. Lokacin da ka san shago yana kule a ofishin kwamiti.
To waye manaja fa?
Manaja? A ban sani ba.
Waye kuka sata ma kuɗi 400,000?
400,000.
Eh, ya? Hudu, waye suka fasa?
Ni na shiga da wani yaro ana ce masa Aliyu.
Ka ce baka taɓa ba.
Da ni da wani yaro ne.
Hudun da kuka fasa nawa kuka ɗauka?
400,000.
Eh?
400,000.
Wa ina ka kai su?
Bauchi muka je.
Kai da waye?
Ni da wani yaro, ɗan gidan, ɗan nan gari yake, ɗan gidan ma da ke yi.
Me kuka saya da shi?
Kaki muka siya.
Kayayyaki?
Eh.
Banda su fa?
Banda su.
Eh.
Sai muka je muka kashe kuɗi, sai muka tafi.
To, sai aka kama ku.
A, eh.
Banda shi fa, na uku kai kar ka
Banda shi. Banda shi.
Eh.
Na uku.
Eh.
Na uku shine har da shi.
Ya? Ha da waye? Na uku shine na meye?
Na uku.
Eh.
Shine na kaza.
Ina ɗaukan ka a record, kuma shi zai kasance shaida a kanka, kai Gide Mai Reshe, gobe a gaban kotu. Ka yarda za ka yi bayani ba tozarci?
Zan yi bayani.
To, ka yi bayani mu ji.
Lalle mun yi kidnapping da ni da Lawali da Matangali da Bongel, Mai Saje, kuma Mai Saje da Yakubu da Buba Kodo, mun yi kidnapping da Ɓarti, mun yi kidnapping a wajen ƙarƙashin Gawu, wani garin da ana kira a Gawu. Mun kai ta bisa dutse mun ɓoye ta. An kai muna kuɗi 300,000. Mun sako ta. Bayan mun sako ta, an yi raping, an ci ta. Bayan mun sako ta, an ce ta mutu. Sannan wani karsa yana fito, wani yaro yana fito daga arewa, shi ma mun ɗauke shi.
Kwana nawa ta yi a wajen ku?
Shi yaron ko dai matan?
Matan.
Matan kwana 6 ta yi a hannu. Daga nan sai muka je muka ɗauki yaron nan. Da muka ɗauki yaron tare da Baba Tsoho yana fito daga arewa, shi ma shi ya ba mu target ɗin yaron nan. Bayan an biya mu kuɗi, daga nan ya zo ya dahi kuɗin 250,000. Ni ma aka bani 30,000. Daga nan sai muka haɗa kai a tsakaninmu muka ɗauki tsohon nan, shi ya ba mu miliyan 1. Sannan muka je kusa da Nasarawa muka ɗauki wani, shi ma ya ba mu 600,000. Ɗan uwanshi suka kai muna muka sako shi. Sannan muka zo nan kusa da Duma mun ɗauki wani, shi ya ba mu 450,000. Ɗan uwanshi ya kai muna muka sako shi. Sannan mun zo nan a kusa da Lafai a Gada Biyu, muka je za mu karɓi kuɗi a wani gida, shine ba mu samu kuɗin ba, sai Lawali yana riƙe da bindiga AK na Matangali, shine ya halbe wani yaro daga cikin gidan. Sai muka wace, waya na sai ya faɗi a wuri. Shine ɗan sanda suka yi ta bincike, suka gane waya na ne.
To yaron da kuka harba fa yana ina yanzu? Yana asibiti ne?
An ce muna yana lahira.
Kwana nawa kuka yi wannan matan kuna amfani da ita?
Matan ta yi kwana 6 a hannunmu.
Bello Turji, in kana jin kana iyawa ko a Maiduguri za ka zo ta haɗa, ka gane? Ka zo Maiduguri ta haɗa, ba ka je Zamfara cikin jejikan nan kana ɓuya saman duwatsu, bayan duwatsu da bishiyoyi ba. Ka zo floor and open ground a Maiduguri, ka zo ta haɗa a gurin. Yau ina su Shekau da suke jin su ma shegu ne? Wallahi tallahi, Bello Turji, da kai da ahalinka da sauran duk wani ɗan ta'adda da yake ji shi ɗan ta'adda ne, na rantse da Allah, a bamu kwana 5, kwana 5 a ce mu shigo dajikan da kuke a na rantse da Allah, wallahi ba wanda zai ƙara kwana a duniya, wallahi babu. Saboda ku kuna ji ku 'yan ta'adda ne, ku ƙananan 'yan iska ne ko? To na rantse da Allah, da kai dan uwarka, dan uwar wanda ta haifi uban babanka, Bello Turji da sauran 'yan ta'adda, kuna jin abin da zan faɗa yi. Gwamnatin Najeriya ta bamu dama ta gani, a bamu dama awa 5 ba za ku ƙara ba, ba ma kwana 5 ba, awa 5 ba za ku ƙara ba. Saboda mu kanmu a fusace muke, muna fusace. Ku bar civilian mana, civilian me suka sani? Me suwaye ne ma civilian ne da kuke ji wai ku 'yan ta'adda ne, kuna kashe civilian? Ku zo ku fuskanci soja mana in yaƙi kuke so, in yaƙi kuke so, ku fuskanci soja. Kuma wannan motocin mu mun sani kwatan kawo muku su aka yi, motocin nan kawo muku su aka yi. In kwata ne dole za a yi ba ta kashi. Amma kana nan a laɓa a jeji, ɗan iska, shege, ƙaramin ƙwaro, ɗan durin uwa, shege, wanda ko da za a ce yau a ajiye makami ne ka zo mu yi hand to hand da kai, duka ɗaya zan ma ka mutu, duka ɗaya zan ma na.